Karima, Karima, ya aka yi wannan abin ya faru bayan na san ki sarai?
Anti Zainab, ban gane abin da kike nufi ba, kuma tun a asibiti na ce ki faɗa min kin ƙi.
Baki bani amsan tambayan da ne miki ba, Karima.
Ni nake da buƙatar jin amsa daga gare ki, Anti Zainab. Saboda tun da kika fito daga ofis ɗin likita na fahimci akwai wani abu a fuskanki. Amma kin yi min shiru bayan ni ce mara lafiya ba ke ba.
A yanzu ni ce mara lafiya ba ke ba, Karima.
Ke ce mara lafiya kuma, anti? Da aka yi yaya kuma?
Wannan takardar ita ce takardar da likita ya yi gwaji, kuma ya tabbatar min kina ɗauke da juna biyu.
Juna biyu kuma, anti? Ni nake ɗauke da ciki?
Tabbas, haka ya ce min. Ki faɗa min ya aka kika samu ciki.
Zainab, lafiya? Menene ke damun ki na ga kamar duk ranki a ɓace? Me dame ki, matata?
Tabbas haka ne, mijina. Amma ina buƙatan ka ci gaba da min addu'a kamar yadda ka saba.
Zan ci gaba da miki addu'a. Amma abin da nake so, menene damuwarki? Damuwarki nake buƙatar ki gaya min, matata, me ya faru?
Ka san Karima ba ta da lafiya. Kuma kai ka umarce mu da mu je asibiti. To mun je asibiti wurin likita har ya yi gwajinsa ya ba mu sakamako akan tana ɗauke da juna biyu.
Ciki? Kariman?
Karima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu to tana ina?
Tana ɗaki.
Kira min ita.
Ke, duk wannan kukan fa ba zai kai ki ba, yarinya. Ki tsaya ki faɗa mana wanda ya miki wannan cikin. Shi ya fi miki sauƙi akan wannan zubar da hawayen naki na banza.
Kinga, Karima, abin da nake son da ke ko, dan Allah ki kwantar da hankalinki ki daina wannan kukan.
Shikenan. Amma dai yana da kyau ka matsa mata akan ta faɗa mana wanda ya yi mata. Hankalinmu zai fi kwanciya.
Kinga, ba damuwa, tashi kawai ki tafi.
Amma dai ya kamata mu matsa mata saboda mu san me ya silar wannan abu.
Kinga, wai takura mata ko wani matsin lamba ba zai amfana mana da komai ba. Kin san me nake son da ke? Tunda hakan ta faru, mu bi ta a hankali. Kin ga yarinya ce. Idan muka bi ta a hankali, za mu gane menene gaskiyar lamarin da ke faruwa. Kuma ki daina kukan ki, zan bi ta a hankali tukunna har na gane me gaskiyar lamarin.
Shikenan.
Alhamdulillah.
Ya na ga jikinki kamar yayi sanyi, jikinki a sanye haka. Me ya faru?
Lafiya ta ƙalau. Me ka gani ya sa ka yi min wannan tambaya?
Kin san menene? Yanayin ki na gani kawai kamar jikinki ba kuzari, shi yasa na cinka kamar baki da lafiya.
Wata alfarma nake nema a wurinka, kamar yadda ka saba yi.
Haba Zainab, ki faɗa min ko menene yake damun ki. Ni fa mijinki ne. Idan baki faɗa min abin da yake damun ki ba, to wa za ki gaya wa, ko kuma waye zai magance miki?
Na gode.
To me ya faru? Faɗa min na ji mana.
Ka san Umma yanzu ƙarfinta ya ƙare. Kuma sannan rayuwa sai ƙara tsananta take. Yau da gobe. Shi ne nake neman alfarmar da ka bari in ɗauko Karima ta zo gidan nan mu zauna tare.
Zainab kenan. Kar fa ki manta. Karima fa ƙanwata ce. Kar fa ki manta. Karima ƙanwata ce. Menene dan kin ɗauko ta? Ai ta dawo ma ta zauna a wajen ki. Kin ga sai ta ringa taya ki da wasu ɗan ayyukan da sun miki yawa, ta kama miki nan ta kama miki nan ko?
Na gode mijina. Allah ya kare ka daga sharrin maƙiya.
Amin, na gode miki matata. Me abin yi?
Yanzu ne kake son ɗaura mu.
To. Me kika ga ya dace?
Ni ma bara so.
To, ai. Ai gidansu ne.
A'a. Dama ka dawo ne?
Na dawo wallahi.
Sannu da zuwa. Ya hanya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Me na ganka da kamar akwai abin da ke damun ka?
Dole ki ga raina a haka. Laifi kika yi mini. Saboda na shigo gidan nan amma kwata-kwata ban ga Karima ba.
Rashin ganin Kariman shine gaba ɗaya ya ɗauke farin ciki a fuskarka?
Shi ne. Saboda abin da nake so ki sani, kar fa ki manta, mama ta ɗauko amana ta ba mu, kuma ta danƙa ta a hannuna. Kin ga ko duk lokacin da na shigo na ga ban ganta ba, dole hankali na ya tashi.
Sannu da zuwa yayana.
Sannu Karima, kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ban ganki ba, ina kika shiga?
Yaya, ina cikin kicin ina ɗan aiki.
Har kin sa na ji wani iri a cikin zuciyata?
To, ga ta nan dai ta fito, sai hankalinka ya kwanta.
Ah, ya ma kwanta tunda na ganta ai.
Anti, bari in tashi in je in ci gaba da girkin da nake yi.
Yawwa, ki je ki ƙarasa, kin ga ya dawo da wuri. Dama tana ciki tana ɗan aikace-aikace ne.
Ke baki san amana ba ne, duk mutumin da ya ɗauki amana ya baka, dole ka riƙe ta. Kuma na saba idan na dawo ina sallama ita za ta yi ta tare ni. To na shigo na ga babu ita babu ke. Ba dole na ji hankali na tashi ba?
Wallahi har ka sa duk na rikice, na yi tunanin wani ɗingime mai laifi dai na.
Allah.
Haba diya.
Kin ga laifina ne?
Ban ga laifinka ba, yaya haka.
A to.
Madalla da kulawa.
Na gode sosai. Haka ne yake, amma dai lafiya kuke ko?
Wallahi ƙalau ne. Bismillah. Latina, ina da magana da kai idan ka gama shan ruwa.
Kina da magana da ni kuma?
Ka sha ruwan.
To ni ai kin tsaye da ni, me ya faru?
Dama na ga ka siyo sababbin atamfofi ne. Shi ne nake son na ji ko na waye.
Shi ne yake tambaya ta? To na so wa sabuwar matata ne. Shi ne na kawo.
Na sabuwar matarka kuma? Wace ce wannan?
Wadda ni ban santa a rayuwata ba da har zaka je ka siyo atamfa ka kawo mata?
Sabuwar matata ita na so wannan abin, kuma sabuwar matata ba kowa ba ce, ina nufin Karima ƙanwarki.
Amma kana shagwaɓa yarinyar nan wallahi. Shi ne aka ce ka siyo atamfofi haka masu kyau ka kawo mata?
Ah, kar ki manta, na so Karima wannan kayan ne ba don komai ba, sai don Umma fa ta ba mu amanarta, kuma ke ma fa amana ce a wajenki. Kuma Kariman nan irin wahalhalun da take mana a cikin gidan nan suna da yawa. Kin ga kwa dan na je na siyo mata abu na kawo mata, ai ina ganin ni a tunanina ba laifi ba ne, kuma ke ma a tunaninki wannan ba zai zama laifi ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ma dai?
Haka ne.
To, kin san ita rayuwa wahala ne da ita. Ko ba haka ba ne? Yasa duk abin da na ga ya dace, in na ga zai dace da ke ko zai dace da ita, nake siya muku. To me amfanin neman?
Sosai ma kuwa. Na gode, na gode.
Ko da wani abu?
Ba komai. Allah ya bar ni da kai.
Amin. Ba damuwa 'yan mata.
Inda rai da rabo, ni dai bana alfahari.
A gari zancen nan lallai duk mai zai faɗi gari sadauki.
Mai furta batu a cikin baka, daga can ƙwarya a cikin daka. Cai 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 hassada zai ce kai masani ba na haka. Na san Allah ke yi maka in ya so shi za ya isar maka. Marike alkhairi shi ya fi domin ni ba na kambun baka. Sarkin da ya kage farin wata a sama'u ya haske duniya.
Ka saka mi ƙarshe lafiya.
Yayi Adamu kakan talikai a gidanmu da ɗan autan iya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
A ƙasa yayi Saudi Arabia da ta karɓa a dukkan nahiya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Da Hassan da Usaini kamar ɗaya duk tsatso ɗaya ne a gurin iya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ni ba na cinye kuɗin tuwo sai in har an samar miya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ni jamini ba na ja masa ni na taso ne bisa tarbiya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Da ka ji ana ce ka iya lallai ka hau zinin kaya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Sai dai kuma baiwar Rabbana in yayi maka sai kai godiya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Wasu har sayi ma sansani a gaban ka su nema jiniya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ƙyale suka lura da duniya wata ka kare lafiya.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Domin ba na tsoron faɗar maganar baka nema na iya. Allahu tsare ni da hassada da faɗin kalmar kambun baka.
Lallai ka ji tsoron duniya.
Mai san kifi a cikin ruwa ƙarshe ya hau tsinkar bado.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Doki shine mai shan ado, jaki shine mai jin ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Kurma ya zo taunar kashi ya haɗe harshensa da jin ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ya za a yi, ya za a yi asan kukan duk mai kwarmin ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
In zance ne zance da kai sai mun haɗu ga mu gaban ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ni ba na san cece kuce zancen mabiya in sa ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Na abinci kawai za su yi biɗa wata ran za su yi gyamban ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ni ba a jayayya da ni ba na kallon yan sa ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Allah na riƙe a madogara a madubin dubawar ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ya za ku yi, ya za ku yi da ni sai kallon nesa da jan ido.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Mai zai sa in ma hassada ko in ma aikin sa ido. Allahu tsare ni da hassada da faɗin kalmar kambun baka.
In dai da so haka ne sadauki, bakon ka za ka kai masauki, ƙyale su tashi ka bar mafarki.
Sakar mugun zare har kare na kare ma haka.
Lallai ka ji tsoron duniya.
Na goda ilahu maɗaukaki, ba na fari ba na haka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Gwarzayen manyan duniya su ne ɗaya turmi sha daka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ai yau ai gobe ta rubuce, Allah na riƙe mai ɗaukaka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Sassarfa sarrafa zantuka a ma'aunin kalmomin baka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Bai bai a rubutun baituka, ƙyale ɗaki kabaro ɗaka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Tsitsitsitsitsi tsaka kaza ita ce ke tsitsika.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Ciwon cika cinye ayyuka sai mai ilimi zai san haka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Mu riƙe manzon mu madogara ga masoya nawa kusan haka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
A yabe ka da kyawun ayyuka shine nasara ga baituka.
Kar kai tafiya a cikin ƙaya.
Da akwai wata zanyo sabuwa da cikin ta zube ba baituka. Allahu tsare ni da hassada da faɗin kalmar kambun baka. Mai furta batu a cikin baka, daga can ƙwarya a cikin daka. Ce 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 hassada zai ce kai masani ba na haka. Na san Allah ke yi maka, in ya so shi za ya isar maka. Marike alkhairi shi ya fi domin ni ba na kambun baka.
Mun fito. Za mu tafi. Ya kamata ki daina wannan danne-dannen wayan. Ki je ki yi abin da yake gaban ki a cikin.
To anti.
Kin ga abin da nake faɗa miki ko, amma kin ƙi yarda.
Ni ban fahimci me kake magana a kai ba.
Karima ta damula ki ta shanye in dai a ɓangaren kyau ne. Ki duba ki ganta. To saboda haka ni unguwan nan ma da za mu je yanzu na fasa zuwa. Da ita za mu tafi.
Wace ni mai ido ba ɗan ciki yaya? Ga matar ka ta yi ado kamar za ta gasar sarauniyar kyau.
To, ka ji dai da kunnen ka ko? Ita kanta ta san an fi ta nesa ba kusa ba. An girma tunaninta.
Abin da yake faruwa ko ba za ta iya ce miki wani abu ba ne saboda ke yayarta ce kuma akwai girmamawa tsakanin. Kin ga ko ai ba za ta iya magana ba.
To na ji dai, yanzu mu je. Ki shiga ki ƙarasa, bari mu je.
Shikenan, sai mun dawo.
To anti, sai kun dawo.
Na tada. Ni fa wallahi duk zaman nan da ne ko wallahi ban ji daɗin zaman nan ba. Ni ji nake kawai kamar na koma kawai kusa da matata na zauna.
Matarka kuma?
Eh. Me ba ki dariya?
To ni bari in tashi ma in bar muku fala. Sai ai ta zama.
Allah. Ya fi dai. A je a aiki. Matata, yau bakin fi koyaushe kyau a rayuwa. Ina ma?
Ina ma ne yaya Mustapha?
Ina ma kina da miji Karima. Yanzu gashi duk wannan kwalliyar da wankan da kika yi gaba ɗaya zai tashi a banza, babu wanda zai gani.
Wa ya faɗa maka haka? Ai wannan wankan bai tafi a banza ba. Saboda mijina ya gani kuma ya yaba.
Kai? Dama kina da miji ba mu sani ba? Gaskiya wannan al'amarin naki akwai ban mamaki. To da Allah ina mijin naki ke mu gan shi dan ba mu san shi ba.
Eh, uncle ɗina mana, mijin yayata wato Zainab.
Kai, Karima kenan. Yanzu kin san menene? A je a dan buɗe freezer dan kamun wani abin na sha ko?
To yayana.
Yawwa. Mata kenan.
Yaya Mustapha, da alama ka yi nisa a santin nan dai ko? Anya yaya Mustapha, ko dai tunanin Anti Zainab ɗin ne haka? Kai.
Ranke daɗe. Wannan kuma wani irin dariya ne haka? Me ya faru?
Yaya Mustapha, kai ne kake bani dariya, ka wani zira min ido sai ka ce wani majigi.
Ai ke ce dalilin da ya sa na bar wajen aikina na dawo saboda ki. Ke kyakkyawa ce. Kyanki yana ƙololuwar tashin hankalin kowane ɗa namiji. Saboda haka ya sa na ce sai na dawo nan na sanar da ke irin laifin da kika yi mini.
Yaya Mustapha, wani irin laifi na aikata maka? To wallahi ba da sani na nake aikata hakan ba. Don Allah ka bari Anti Zainab ta ji ta man faɗa.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Kawai dai tsokanarki ne, babu wani abin da kika yi mini.
Har na ji daɗi. Na zata na yi ma babban laifi ne.
Ba za ki iya min laifi ba. Kuma ko da ma kin min laifin, zan iya dannewa. Ba don komai ba, sai don wani dalili da ke cikin zuciyata. Ko? Salamu alaikum.
Yayana, ya na ganka a wannan lokacin da baka saba dawowa haka ba?
Kar ki damu mata. Saboda ke kawai na dawo. Zauna. Karima, na ga mamaki ya bayyana akan fuskarki. Me na mamaki kuma?
Ai gani na yi baka saba dawowa a irin wannan lokacin ba, kuma sai gashi ka dawo.
Gaskiya ne maganarki. Ba na dawowa irin wannan lokacin. Amma na dawo ne kawai in ga matata in ji daɗi a raina.
Gashi kuma ka taki sa'a don zuciyan ta ƙulla ƙawance da kai.
To ai ban gane abin da kike nufi ba.
Ma'ana, Anti Zainab ɗin bata dawo ba tun da ta fita ɗazu.
Karima kenan. Kin ga ni fa ba ita nake nufi ba. Ke nake nufi, ke kanki Karima, ke nake nufi.
Wace ni bayan ga Anti Zainab? Ai kai ma ka san ni a bayan ta nake.
Kai, Karima kenan. Ba za ki gane ko ke wace ce a tare da ni ba.
Yara na kenan. Bara na shiga ciki na je na kawo maka abin sha.
Alaikum salam.
Ko mai goron nan zai ci a dafa masa breakfast?
Ai baki san me ba. Daɗin abin, goron matansa guda biyu ne. Idan ɗaya ba ta nan, ɗaya tana nan. Kuma ɗaya matar goron za ta iya dafa masa duk abin da za ta ci.
To, sabuwar matan goron nan za ta dafa masa duk irin abin da ya fi sha'awa.
Kai, wallahi duk wanda ya auri yarinyar nan. Ta ta ce ba, kai ka ta shiga da ta yi? Ta, akwai matsala. Gaskiya kina da mugun haƙuri matata. Haƙurinki ya yi yawa.
Haƙurin me kuma yayi Mustapha?
Na jure rashin antinki mana, ta tafi ta barki ke kaɗai a cikin gida babu kowa. Daga ni sai ke kawai.
Bata bar ni ni ɗaya ba, ba ga ka a gidan ba, kuma ai gobe za ta dawo.
Gaskiya ne, wannan magana take kuma haka take. Ba damuwa, ni na shirya to zan fita.
To shi kenan yaya Mustapha, Allah ya dawo da ita lafiya, kai ma Allah ya dawo da kai lafiya.
Haka ba za ki ce ƙanwata? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanda na shirya zan fita, to tare za mu fita da ke. Yanda kika yi kwalliyar nan, ba yanda za a yi na baki a cikin gidan nan ki kaɗai. Saboda haka ƙafar ki ƙafata ki tashi mu fita.
Wallahi har ka bani kunya. Kar fa ka faɗa a gaban yayata ta zo ta ce ban iya kwalliya ba.
Kin ga, ni duk wannan magana fa babu inda za ta kai mu.
Abin da nake son da ke, ki je ki shiga ɗaki ki ɗauko mayafinki kawai ku baza.
To yaya Mustapha?
Yawwa 'yan mata na mu je. Haka. Ki maza maza ki je ki gyara jikinki.
To shi kenan.
Kar ta zo ta fahimci wani abu. Ki je ki sauri ki gyara jikinki.
Ya ina yini?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya Ya gida?
Madalla. Lafiya lau wallahi.
Anti na ciki ne?
Eh, tana ciki. Tana nan.
Lafiya na ganka a waje baka shiga cikin gidan ba?
Wallahi wani ne nake dan jira, to shine muka yi da shi in jira shi a nan zai zo. To shi yasa ma na tsaya ina jiran sa.
Anya lafiya kuwa?
Wallahi ba komai, ba wani abu da yake damuna. Kawai dai na tsaya ina jiran sa a nan ne kawai shine ka ganni ma a nan a tsaye.
To amma ya na ga yanayin ka ne kamar kana cikin wata yar damuwa yaya. In akwai abin da ke faruwa ka gaya min mana yaya.
Ma tana ciki, ka shiga ciki.
Wai kai ka san wani me yake damuna?
A wallahi.
Amma kai duk ba gari yawancin abubuwan da nake kwana biyun nan ba su canza.
Eh. Me yake faruwa?
Ai ni bala'in ne na rasa ma me yake faruwa da ni a rayuwa. Wai yanzu wai ta kai ta kawo wai kaga wai mace wai ita za ta ringa binka ta ƙarfi da yaji.
Ka ce kai ma ta faru da kai.
Maganan me nake ma jiya?
Inna lillahi wa inna. To billahi lazi wa rahmanu, abin nan yana bani tsoro. Wai yanzu ka san cewa mace ita za ta riƙa binka a wannan rayuwar? Wai in baka amince mata ba har ta gindaya ma sharaɗi, in baka yi kaza ka yi kaza ba sai na ma kaza.
Sai ka ce uwarka.
Billahi lazi. Ni sai na ce anya yaran nan ba zuwa suke asibiti a gwada su ba, suna da kamaya maya suke so su ma su zo su raba mutane. Ta gindaya ma
To jiya fa wai ina daga waya fa. Hello? Alƙur'an abin da nake so da kai ka gane. Ko malaman garin nan za su ƙare sai buƙata ta ta biya akan ka, sannan sai dai ki koma gida can ki samu ta kauye buƙata ki ta biya akan ta.
To in ni ne kai bari zan yi buƙata ta ta biya.
Kamar ya?
A duk wanda kai a baya kuma fa.
Ai kuma magana baya ba lissafi ba ce, kai kullun kai in mutum ya kama magana sai ka bata mai rai.
Lissafi yanzu da nake ganewa.
A jawo. Da Allah kana da kuɗi da Allah mu je mu ci abinci, wallahi yunwa nake ji, ci yunwa nake ji.
Kai ka ji matsala, kai kullum babu, kullum ba, to ni ma ban da ita yau. Ni waya ta ma nake so yanzu na je na siya.
Ba me?
Waya.
A to baka da hankali, in ka sai da waya da me zaka ringa haɗa game din yana shigowa?
Ni da ma ba dan game na siya ba. Ai buƙatar maji haji sallah ko?
A ka tabu.
Wanda hankali saboda na hana ka kuɗi.
Ka tabu.
Da take saurara. Balle ne tsammanin ya zo ya yaudare ta, ko kuma sun fita da ita ya yi mata daɗin baki. Gashi kuma ta yi gum da bakinta kamar mai yin azumi. Shi kuma Mustapha ya ƙi bari ta gaya min, sai lallaɓa ta yake yi. Kai, ba zai yiwu ba. Ya zama dole ta faɗa min wanda ya yi mata cikin nan. Dole sai ta faɗa min inda ta je ta samu cikin nan, kuma waye ya yi mata shi. Zauna. Karima.
Na'am anti.
Na San baki da saurayi tun kafin zuwanki gidan nan. Ina kika je kuma waye miki ciki?
Na san kowa zai yi mamakin yadda aka yi na samu cikin nan tun da bani da saurayi. Kuma ba inda nake fita, ina cikin gidan nan kullum.
Dole akwai wanda ya miki ciki, Karima. Saboda babu mace da take samun ciki ta iskar da take shaƙa ko ta ruwan sha. Kuma ƙarfe 1 baya amo. Dole akwai inda kika kai kanki har haka ta faru. Me kukan nan naki yake nufi, Karima? Ba dai a wannan fitar da kuka yi da Mustapha kika samu cikin ba.
Eh.
Eh? A fitar da kuka yi da Mustapha kika samu ciki, Karima? To waye me shi?
Dan Allah Anti Zainab, ki yi haƙuri.
Salamu alaikum. Zainab, ya na ganya haka, me ke faruwa ne?
Dole ka ganni a haka, mijina. Yanzu na tsare Karima don ta faɗa min wanda ya yi mata ciki. Ta ƙi gaya min, amma abin da ta faɗa min ya ƙara jefa ni cikin shakku.
Haba Zainab, ke ma in ban da abinci sai da na ce miki tun farko. Kar ki sanar da yarinyar nan, kar ki magana da ita. Ki rabu da ita, ni zan lallaɓe ta a hankali, za ta gaya min ko menene ke faruwa. Amma yanzu abin da nake so da ke tukunna, wai wani abu ne ta sanar da ke haka da har ya jefa ki a cikin shakku wanda hankalin ke tashi?
Ta ce min akwai lokacin da ka ɗauke ta, kuka fita tare.
Gaskiya ne, an yi haka. Mun fita da ita lokacin ke kuma ba kya gari, kin yi tafiya. Muka fita da ita. Daga nan kuma muka zarce gidan abokina Bashir Abubakar. Muka je gidan. Kuma ina ganin idan kin tuna ma an yi haka.
Haka ne, shi kenan. Amma ni na gama yanke shawarar kawo ƙarshen al'amarin nan. Zan je na faɗa wa mahaifiyar mahallin da ake ciki. In ya so ita za ta tilasta mata ta faɗi kuma waye.
Abin da nake so da ke Zainab, kada ki taɓa tunani, kada ki taɓa yanke wannan hukuncin a cikin rayuwarki. Kar ma ki fara. Kin san cewa in kika je kika sanar da Umma, tana da hawan jini. Kuma komai zai iya faruwa. To bai dace ki je ki sanar da ita wannan zancen ba. Abin da nake son da ke, ki bar maganar da na gaya miki. Kawai ki bari komai za a bi shi a cikin hankali. Wanda yake faruwa da ke ne Zainab? Me ya faru da ke?
Ai bai kamata ka tambayi me yake damuna ba. Tunda ko me yake damuna ka fi kowa sani.
Ban fahimci abin da yake nufi ba Zainab.
Ina nufin matsalar da Karima take ciki. Shine abin da yake damun rayuwata a yanzu. Rashin sukuni ya mamaye duk zuciyata. Har bacci ma ya zama baƙo a gare ni. Wanda ya ƙaurace min ma bana iya yin sa.
Haka ne. Ki yi haƙuri. Amma abin da nake son da ke, in Allah yadda gobe zan zauna da ita. Zan titsiye ta tukunna tambaye ta a cikin nutsuwa har sai ta faɗa min abin da yake faruwa.
Shikenan. Amma gaskiya al'amarin nan yana matuƙar firgita ni ba ƙarami ba. Sabida ban taɓa ji ko ganin wanda ya aikata irin.